Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa, to an kai ni ƙarshe. Ba zai yi ko da yaushe idan zan fita aiki akan maganar breakfast sai ana kama kama ba. Wallahi matsawar baki abin da ya dace ba, zan ɗauki mataki.
Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Na ce ka daɗe baka ɗauki mataki ba, kamar yadda kake zuwa aiki, ni ma aiki nake zuwa. Ni kaɗai zan dinga wannan wahalar in ma yaran nan wanka, in kai su makaranta, in ɗauko su, tun ni kaɗai kuma in ba su abinci, sannan kuma ka ce kana maganar breakfast. Dan girman Allah ka ɗauki mataki.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani.
Menene wannan?
Yallaɓai, wannan shine naka, wannan kuma na Spark ne. Rizoli Cafe a Rizoli Kirima, kuma ku gwada shi a yau.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya ƙare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba. Sai kun zo.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and cream.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da suka bar mun. Ina su Umma, ina su Hajiya?
Sun tafi FMK.
Ina ne FMK?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ga ɗaya kuma tana FMK na IBB Way.
Da gaske ne, wannan ta yi sayayya nan bai fi minti 20.
Su Hajiya an ji kunya. Su Hajiya barau barau sassatau. Su Hajiya ba da ta ido.
Ina ruwanka?
Ba nake, Alhaji. Amma abin da mamaki nan suka ce su.
Wani shin FMK ɗin nan guda nawa ce?
Ranka ya daɗe, wannan FMK ne na filin fakin, kuma suna da branch ya kai guda huɗu a jihar Kano.
A shi ma ba nisa. Ka gani. Na ganin ne Gwammaja kusa da asibitin ƙashi.
Eh, wannan ai kwastoman mu ce, tana zuwa sosai ta sai kaya a wajen nan. Ita ma ta ba mu wannan katin da kake gani yanzu nan ba jima'a.
To shikenan, mu je, mu je, mu je. Ba komai. To in dai dan wannan ne, ai ina ganin babu laifi a abubuwan da suka aikata. To bari in kira kowace ta dawo ɗakinta domin FMK duniya ce.
Ya Allah!
Na shiga uku, za ku ja min masifa. A ina ne? Dan Allah a duba.
A nan na ajiye ɗan kunne da sarƙa, a nan na ajiye shi kusa da filan nan.
To ba gashi an duba ba kuma ba a gani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a nan kika saka gwal ɗin da na je na karo?
A nan na ajiye. Na shiga uku, na lalace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku ba.
Gidan suna mai kwashe-kwashe, wasu kuma ko daga ina suke oho.
Ke kuma ya da haka? Kina ganin 'yan garin tsoron fa yanzu suna nan.
A karya ludayi a biya kwano ba.
Ke kuma baiwa Allah, wannan kallon fa?
Ke san sai dai kallo, kallon ma kuma daga nesa.
Ƙwarai kuwa, dan yanda aka gan mu a nan gurin a haka za a bar mu ko ƙawata?
Ba su wallahi ƙawata.
A to. Ke kuma baiwa Allah, lafiya? Na ga kin yi shiru kin kasa magana ne.
Me yake son na ce miki?
Wai ku tsaya. Ya gidan sunan nan ne haka za a yi suna shiru ba abinci?
Haba dai ke kuwa, ya za a yi suna ba abinci ko nama? Ai kin san bai zai yiwu.
Gaskiya ba zai.
Ke ki ga kura, ke kuma nama kika zo ci?
Ba ki ga yanayin ta ba ne? Amma kuma ba gaskiya ba na tunanin za a iya yin yankan nan. Saboda in za ku duba fa, uban yan nan ba wani ƙarfi ne da shi ba yanzu. Kuna ganin yadda yake kurma dai ko?
Amma dai gaskiya idan ba a yanka a sunan nan ba, yarinyar nan ba ta da goshi.
A haba ke kuwa, ya zaki ce bata da goshi? Ai babu daɗi irin haka kuma.
Gaskiya dai ka bashi.
Kawai ina nufin cewa bai kamata ba ne.
Ai ba rashin kamata ake duba ba, wannan fa rashin kuɗi ake miki magana. Yawwa, ba lalle ba ne kuma bai zama dole sai an yi ba. Shi ne dai kawai.
Shi ne.
Ke wace irin mahaukaciyar ina ce Baraka? Wace irin wawuya ce ke Baraka da za ki tashi ki bar sarƙan maƙudan kuɗi a cikin ɗaki ki ce wai kin tafi wanka? Halitta kika je canzawa Baraka?
Da yake na ga Maryam.
Rufe min baki, kamar ya kin ga Maryam, katuwar mahaukaciya. Kin san sarƙan nawa kika tashi kika bari a nan gurin kika yi wasa da ita? To sarƙan miliyan 1 ne har da wani abu a kanta da za ki tashi ki batta a nan gurin. Ke ga ki katuwar mahaukaciya za ki je canja halitta.
Na shiga uku na lalace.
Baki shiga uku ba, za dai ki shiga tukunna, amma baki shiga ba yanzu.
To wai anti, ta yaya ma za a ce wai gwal ya ɓata a cikin ɗakin nan bayan babu wanda ba ya shigo ɗakin nan?
To, abin da dai ni ma na gani kenan. Babu wanda ya shigo cikin ɗaki a faɗarki. To bari ku ji, wallahi tallahi wannan abin zai zo saka mu a masifa kaf cikin danginmu, kai har ma da nasu wallahi. Ina muka ga kuɗin da za mu zo mu biya wannan maƙudan kuɗin daga mu har su. Ana rayuwa ana fakijin da abubuwa. Maryam, ki fito ki faɗi gaskiya.
Na sani anti, to amma me ya kawo wannan maganar?
Maryam, a batun kuɗi ko kuma kayan kuɗi, babu wani maganan ba za a zargi wani ba ko ba za a zargi wani ba, daga ni har ke har da ita kanta dukan mu abin zargi ne. Maryam, kamar yadda aka ce ke aka bari a cikin ɗakin nan, ki fito ki faɗa mana gaskiya don girman Allah ki wanke mu kar mu je prison akan harkan nan.
Haba anti, me yasa zan yi sata? Me yasa zan ɗauki kayan da ba nawa ba?
Tunda kwa kika ce babu wanda ya shigo ɗaki, to ta tabbata ke kika ɗauki sarƙa. Ba ni nan. Ba ni ko kuma ki je inda kika ajiye ki ɗauko ki kawo min shi.
Wallahi anti, ba ni na ɗau sarƙar nan ba.
Haba anti, bai kamata ki sa zuciyarki zargin ƙanwarki ba akan abin duniya.
Iye, kin san me kike faɗa ko Baraka? To wannan sarƙan gwal ɗin da ake magana a kanta, baki ji na ce miki sama da naira miliyan 1 take ba?
Ai ko miliyan 10 take, abin da kike baki kyauta ba.
Kai, ni zaki mayar mahaukaciya in je in karɓo abu kusa na a rana? To wallahi dukan ku ba ku isa ba, na rantse da girman Allah. Ni kaina ma abin zargi ne, ba ku kaɗai ba. Ni za ku yi terere ku yi wa tsirara?
Anti, na tuna, ɗazu na shigo ɗaki ne na ga wata ta ce ƙawarki ce.
Ni! Ƙawata? Wallahi ban da ƙawa ɓarauniya, muna da yawon gantali, amma ba ma sata. Za ki gane ta?
Zan gane.
Gaskiya. Wallahi sai a hankali dai abubuwan ko?
To, Allah ya kawo kuɗin.
Amin sun hau. Mami.
Anty Hauwa.
Lafiya?
Ya na ganin jikinki yayi sanyi bayan da kika fita?
Lafiya?
Ba komai.
Kin dawo? Ke na je na ji abin da ya firgitar da rayuwata.
Me ya faru?
A'a, kamar ya ba.
Kin san dai yarinyar
Yanayin ya canza ba haka kika
Wannan jariri.
A'a Anty Hauwa, akwai wani abu ki faɗa mana mana. Ba haka kika fita ba, me ke faruwa?
Wai lalle sai kin saka ni dai na yi magana wallahi. Kullum ke dai a rayuwar ki bin kokwafi. Menene irin haka?
Haba Anty Hauwa, me a ciki dan na yi tambaya sai cibi ya zama ƙari?
To sai ki ta yi.
To Allah ya baki haƙuri.
Wanda ba za ki daina halin nan naki.
Ke ma Safiya ki yi shiru mana tunda ta ce miki ba ta so. Mummy ya haƙuri.
Na je na sami yayar mijin Baraka tana waya.
Waya kuma?
Me take cewa? Kin san dai jaririyar nan bakwai ni ce ko?
Haka ne. Me ya faru to?
Wai wannan jaririyar ba 'yar mijinta ba ne ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki abin nan ya firgitar da rayuwata.
Sani, ni ban ga bulu ɗin atamfan nan ba da muka gama jiya.
Bulun atamfan nan jiya Zainab ce fa ta zo ta karɓa.
A to kai kuma kana gani ina ta dubawa?
Ai manta. Eh, ga ta nan na sama caji.
Ba ni. Yawwa. Madalla. Ina ta kiran Haladu fa ban same shi ba.
Ai Allah ya sa dai lafiya.
Amin.
Wai ke kan Baraka wace irin wawuyar mace ce? Me yasa ba kya yin ƙoƙarin yin ƴan wasu dabaru ne a cikin rayuwarki?
To anti, ya zan yi?
Kamar yaya zaki? Duk talaucin mijinki dai a cikin ɗan abubuwan da yake baki, ai ya kamata a ce kina ɗan samun abin da kike ragewa, ɗan 200, ɗan 300, a samu na sayan daddawa ranar wuni ko?
To ai ba shi da shi ne.
Eh, dole zaki ce ba shi da shi saboda kina jin tausayin shi. Irin ku ne ma masu ƙarawa mazaje kuɗin cefane. Haka zaki zauna ki zuba ido ƙananu ma wanda ba su kai ki ba. Barkan aka kai su gidan miji sun san yadda suke yi, suke tattala wasu abubuwa, suke gina kansu, sai ke kin zo kin yi yeɓeɓe, kin zauna inuwa ta ja ki ja.
To dan Allah dan Annabi anti, ya zan yi?
Eh, ai dole ki ce ya zaki. Ba kina jira mu mu je mu gama shan rana a kawo ba, yadda muke da yawan nan kamar 'ya'yan ɗinya. To wallahi kar ki sa rai da wani abu. Dan Hajiya ma tana can ta zuba ido tana jira ki fara kai wani tarun da za a rinka siya barkono kwano ɗaya kwano biyu, citta, daddawa kama ya kamata a ce tun yanzu akwai daddawa a ajiye, ana cewa kin sauka ɗora ta auta.
To ai mijin nawa ba shi da kuɗi.
Eh mana, ina zai samu tun da ku kuka kawo talauci duniya? Ku kuka kawo tsiya da talauci duniya. In ko ba ku daina kiranta ba wallahi har wannan sai ya bi. Wallahi. Haka kawai? To kin ga, ni yanzu shawara zan baki a matsayina na 'yar uwarki. Daga yanzu Baraka ki rinƙa yi wa kanki fulani. Idan ya ɗauki kuɗin cefane ya baki, kina ɗan rage wasu abubuwan, kina yin ruwa-ruwa dai da ɗan sauran wasu abubuwa. Ko yaya ne ke ma za ki samu.
Shikenan anti, ba matsala. Zan fara yin hakan insha Allahu.
To, gashi kafan ma ya fara.
A angon karni, angon karni. Kai mutumin nan. Ina zuwa haka?
Wallahi ni kaina da ka ganni yanzu haka. Ni kaina ban san inda za ni.
Subhanallah. Kamar ya?
Ai ba za ka gane ba.
To me yake faruwa?
To, Alai Mafti, me ma bai faru ba.
Subhanallah. To ina wayarka? Tun jiya nake ta kiran ka bana samun ka.
Ka ga dalilin da yasa ba ka samu na.
Ni ina tambaye ka waya, kai kuma kana nuna min sim card.
To ina wayar take, Alai Mafti? Yanayi na rayuwa ya sa na siya. Wallahi wayan nan fa babu ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin da za yi, daman neman ka nake yi. Hau babur mu karasa gida, akwai abin da zan nuna maka.
Shikenan.
Hau babur mu karasa. Allah ya sauke.
Bari mu ƙarasa.
Sam abin da kika yi baki kyauta ba, kuma ban ji daɗinsa ba.
Amma Umma, ni ina ganin abin da na yi daidai ne, saboda ni akan yayana duk abin da na aikata ba na ganin laifin shi.
Oho, saboda kin fi son yayanki akan ni uwarki da na haife ki ko? Haka kike so ki nuna mu.
Kuma fa wannan ƙawar taki wallahi Umma munafuka ce.
Ke? Ba ki da kunya dama? Ƙawartawa kike kira kike cewa munafuka? Ƙawata ce fa tun muna yara, kin kuma san haka.
Umma, ai bai kamata idan ta faɗa miki magana ki ringa saurin yadda da ita ba.
To koma mecece ita? Da ki gaya mata wannan kalma, gwara ni ki gaya mun. Wata rana ma kenan ni kaina zaki ce ni munafuka ce ko?
A'a Umma, ba ranar da zan gaya miki wannan kalma insha Allah. To amma dai Umma, yanzu ya magana garan?
Maganar kaya fa ba su haɗu ba, ban gama haɗa su ba. Yawwa. In an haɗa wasu abun wani abun bai haɗu ba, shine magana.
Amma gaskiya Umma, ya kamata a ce yanzu dai an fara haɗa wani abu.
To uwata, e mun faɗa, in hanzari in haɗa kaya ko?
Ko kaɗan Umma, ba haka ba ne ba, ni ai ban isa in miki faɗa ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa, riƙe nan. Riƙe mana. Zan baka maciji ne, riƙe. Bismillah. To kai kuma. Yawwa. Ga wannan. A je a yi hakika ake cewa ko? A yankawa abin da aka samu.
Amma ya ake kasan ban yi wa ‘yata haƙiƙa ba? Bayan na san wannan abin ba kowa ne ya sani, ni kaɗai nake ta ɓoye kayana a cikin zuciyata.
Haba Haladu, ni ina ganin idan aka cire mahaifiyarka da matarka babu wanda ya kai ni kusanci da kai, babu wanda ya san halin da kake ciki irina, babu wanda kake zama da shi ya fahimce ka kamar ni. Idan ban san wannan abin ba ai sai ya zama kamar bana kula da kai.
In dai kuwa haka ne, gaskiya babu abin da zan ce ma sai dai in ce na gode sosai, Allah ya bar zumunci. A ina ka samu wannan ragon?
Ka san da yake muna ɗan hikimomin mu namu na masu ƙaramin ƙarfi. Nakan ɗan sai dabbobi hakan ajiye idan sallah ta matso. To a ciki na tsakuri ɗaya sai na ce bari in baka shi.
In dai kuwa haka ne, gaskiya ka kuma na gode sosai. Na gode.
Haladu, babu abin da baka yi min ba a rayuwata. Kai ne mutum na farko da ya fara sai min keken ɗinki a rayuwata. Lokacin da na zo na same ka da shawarar cewa ina so in koyi ɗinki, ka sai min keken ɗinki, ka sai min kayan aiki. Idan ban rama maka wannan halaccin ba, wa zan yi wa? Ka sani ɗan halak ake yi wa halak ya rama. Mu ɗin da mutane suke mana kallon yan iska saboda muna sa ƙananan kaya. Ba abun ba a nan take ba, abun a zuci yake. Wancan da ka same shi ba wulaƙanta kai ba, kuma su ake wa kallon masu kirkin? Saboda haka kakka damu, ni inda da hali ma wallahi zan iya yanka maka sa ko saniya, ba ma wannan ba.
Wannan ɗin ma yayi.
To ba damuwa. Amin, ba damuwa. Ba damuwa. Allah Ubangiji ya raya. Allah ya raya. Bari in ƙarasa shago saboda kaga har na canza kaya.
To shikenan.
Mu wuce in sauke ka ko za ka ja shi?
A'a, bari in je kawai, bari na
To shikenan, ni bari in wuce shago.
Za a je a ɗau mashin a kan babur.
To ai wai da sai in cicciɓe ka.
Tura shi dai ko?
To ba damuwa, a gaida ita. Sai na zo.
Na gode fa.
Mhm.
A'a.
Masha Allah. Ɗauko kaya. Ɗauko kaya.
Wayo Allah, jikin tsufa fuskar yarinta, bari maza in shige. Ya haka dan girman Allah fi sabilillahi.
Ga jige na.
Wallahi wannan shirman naku ne ban so dan girman Allah. Ku da mana.
Ganwa zita ka ba a hankali.
Wannan ka daina lallatsa, kana daddannan ƙirji akan me?
Uwar me zan latsa?
To ai gani ne kana wani wurin rabo ni, kana ta wani wannan fa wayan caji ne, me kake nufi haka?
Yawwa. A kun gama sauke kayan da Allah.
In ba salon iskanci ba, ni zaka kalla ka ce in ɗauki kayan tafi da shi? Kai ne namiji, kai ya kamata. Ni ka daina taɓa ni, ba na so wallahi. Ba na so.
Da Allah malamai, a bani kuɗi na, sauri nake yi.
Allah ɗan samari? Ai ban san kana sauri ba tunda ban ganka da fuka-fukan tashi ba.
Me kika ce, Aliya?
Cewa yayi wai a basa kuɗinsa.
Sorry. Mu ba haka muka yi da kai ba. Muka bari mu gama abin da muke. Kuɗi, akwai kuɗi, nan ma wata fitina ce ta kawo mu. Za mu warware ta. Yawwa.
Aliya. Ba ni kashi, ba ni kashi. Bas.
Kai da Allah ya isa haka. Ku bani kuɗi na in ƙara gaba kawai.
Na ga ikon Allah.
Me kika ce, Aliya?
Cewa ya basa kuɗinsa.
To ai gani ne daɗin gudu ke sa bare budurwa ta tallafi ƙirji ko?
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Creamer. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, shi nake sha idan zan je aiki domin yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Creamer ga kuma Rizoli Cafe.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
A'a, dakata. Faɗi waye.
Hayal pomade ne. Man shafawa ne da ke gyara fata ya hana ta tsatsagewa ka ji ta luwai tana sheƙi. Kai ba ma shi Kabiru ba, a wannan zamani ne duk wani magidanci Hayal pomade shine man shafawan da yake da buƙata ya kai wa iyalinsa gidansa.
To mun yarda da wannan. Malam Kabiru, a tashi a je a nemi man shafawa na Hayal Pomade. Kai, ba ma kai ba, duk wani wanda yake nan gurin, duk wani kai jama'a ta, kowa ya je nemi wannan.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly.
Domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot da ke UTC Building, Bello Road, kasuwar Singa, Kano, sai Hamir Global Ventures kan Doki da ke Bello Road, Kano, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Niger Road, Sabon Gari, Kano, sai Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro gidan Tasidi, kasuwar Singa, Kano, da Muhammad Tukur Shehu Billiri da ke babbar kasuwar Gombe, sai Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli da ke Bello Road, kasuwar Singa, Kano, ko kuma a tuntuɓi shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo.
Shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Barkanku da zuwa Y24 Palace Hotel, inda jin daɗi da kwanciyar hankali ke haɗuwa game da kulawa ta musamman. Muna ba ku damar jin daɗin zama a cikin ɗakunanmu na zamani, tare da karrama baƙinmu da ke zuwa daga ko'ina cikin duniya. Ga masu neman jin daɗin zama mai ɗorewa, ɗakunanmu suna ba ku damar kasancewa tamkar a gidajenku. Muna da ɓangare na cin abinci domin cika maƙoshinku. Ga kuma motocin haya don tabbatar da cewa komai ya tafi daidai cikin jin daɗi. Bugu da ƙari, mun tanadar muku da ɗakunan taro don gudanar da tarukanku cikin aminci. Ku tuntuɓe mu a rukunin gidajen Ɗanladi na CD, lamba 345. White 24 Palace Hotel, gidanku na jin daɗi.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Kuna ji na? Ya isa haka. Zan biya kuɗin.
A'a hajiya, kake saurin bayarwa. Ya kin dai ba mu za mu hau. Ki ce za ki biya hajiya, saurara. Wannan abu ba abin da zai ɗauka a jiki wallahi.
Ina zuwa. In kai fe shiga shar ba yanu durin uwarka.
Wai kai me yasa kake min haka? Wani ba uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi ba ne ko me?
Kaga kun ga wannan hayaniyan fa ba za a yi da ni ba. In za ku bani ku bani, in ba haka fa ba za a yi ta a nan gurin ta ba.
Sorry my guy, sorry. Hajiya za ta baka.
Haba kai mai mashin ba ka gane. What da ka shirya fasa mun wallahi Allah. Kuna gani ya taba min yan matanci na fi
An gaya maka ni ma mace ce?
Eh? Allah ya isa ka taba
To ce maka aka yi shi mace ne?
Sorry.
Mace ce mana wannan.
No. Allah ne ya haka. Gani na ne.
Ya isa.
Ni ne zo a wata kama.
Ya isa haka. Me a daidaita zan biya ka kuɗin ka.
Yauwa hajiya.
Shikenan.
An gama.
Ma dai ka taba Allah ya isa.
Me na taba?
Wani me ya taba?
Yauwa to ai kaji ƙirji ya ce.
Sorry baba.
Kun ci sa'a hajiya za ta biya.
Ɗauki kula mu je.
Za a biya ku.
Ku ɗauka ni dai sirrin da wannan ƙaramar wallahi. Ita ce daidai ni.
Ɗauki.
Kai! Ai da nauyi, sai ka ce min da nauyi kuma baka ce min da nauyi ba fi Mun zo wannan mai zubin ɗan tayin mai zubin sikila ya zo yana gaya mana magana akan kuɗin mota.
Kai dai ka cika damuwa ne.
Abin amai ba tashin zuciya.
Da Allah ɗauki.
Kai dai ɗauka ka fiye abin nan. Me ya faru kuma?
Kirjina ne ya amsa.
A'a. Ya na ga 15 ne hajiya.
Nawa kake so a baka dama?
2000 ne kuɗi na.
Akan me za a baka 2000?
Ki bari dan Allah.
Ya isa ka.
Mu rabu da yi nan.
Yawwa.
An gama ko?
Ga can tana jiran
Ku ɗauki kaya mu je.
Kama mun.
In kama uwarka.
A'a, ni matsalar ka da an magana ka ce mu.
Ba ji da shi dai.
Wayo kirjina. Wa jama'a ne mun da nan ƙirji, to sai ka wuce mu tafi ko?
Sana gaba za ka yi nan shegiya.
To ga mu nan mun faɗo.
Kwarai kuwa, ko ba da ba a so.
Allah na.
A'a. Kai ki ga wasu 'yan hau.
Me haka? A'a. Ya na gan ku haka jigun-jigun kamar masu takaba.
Mata, iya mata, ma babu light a fuskokinku.
Ke ki ga wasu 'yan hau.
Aikin in ji tusa ta ce.
To sai an kula kashi yake ɗoyi ai.
Ai kowa ya raina tsayuwar wata sai ya hau ya gyara. Rabu da mu da 'ya'yan banza. Wayo Allah gangan jikina.
A ɗaura kashi ko a ɓata igiya.
Kai ya isa haka don Allah. Wai me yake faruwa ne?
A'a, da matsala fa.
Matsala wace iri? Ku gaya min mana.
Sata aka dankara mana.
Sata!
Yaya, ya ji wani bakon lamari daga zuwan har an yi halin bera?
Kici an yi sibaran na bayye daga shigowar mu daga faɗowar mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya isa. Satan me aka yi?
Gwal ɗin mai jego aka sace. Kin san ku ko nawa ne adadin kuɗin sa? To aƙalla ba a ƙasar ba wannan gwal ɗin ya kai naira miliyan 1.5 ko kuma ma miliyan 2.
Eh? Me kika ce?
Wai kun yarda ne?
Wataƙila ma ƙarya suke.
Kuma dai.
Oh. To ai sun ɗauka kowa matsiyaci ne kamar su.
La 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 la. Wai ke wa kike gaya ma irin wa'innan maganganun?
Ke dalla can ki ma mutane shiru. Munafuka kawai, ban san ki da fere. To ita kanta uwar ɗakin naki bata ishe ni ba, barantana ke uwar aro.
Ina son haka ƙawata. Ai na san kowa ya ci tuwo da ke miya ya sha.
To fa kya fa tambaye ta. Ni ba tsoron ki nake ji ba. Mijin ma da ya haɗa ni da ke ba tsoron sa yake ji ba, barantana ma ke. Kin fahimta?
To kin bar mun ko na ƙwace?
To ai ke miji ya dama.
Kwarai kuwa, miji ya dame ni, gara ni da kurciyata ina gidan mijina.
To ai ba a nuna wa ido bacci.
A hakan dai zaki gar ni ki bar ni.
Wayyo daɗi duniya ga naki.
Kowa nashi ta fice shi. Mu da ba za mu ce a daina ba, tunda tone-tonen za ku yi, ku ci gaba da yi.
Ci gaba. Ci gaba.
To ai kamar kumbu kamar tatanta.
La ilaha illallah. Dan Allah mutane ku ji min. Ku a gidan bikin ma sai kun raba hali?
Dan Allah dan Annabi duk kun ishe mu da wani cece ku ce. Menene irin haka? Ku rabu da mu da abin da ya dame mu mana a rayuwa eh. Kawai duk wanda ta gani wannan abu bai mata ba, kawai ta fice ta ba mu guri. Ah, me haka? Rufe ƙofar gidan nan zan sa a yi. Wallahi babu shegiyar da za ta fita daga cikin gidan nan har sai gwal ɗin nan ya fito.
To ai sai ki tafi can ki je ki nemo ɓarawon da ya miki sata, ba dai a nan ba.
To na ga ƴar bura uban da za ta hana a caje ta a cikin gidan nan wallahi. Kuma billahi lazi duk shegiyar da take wallahi police station ne zai raba mu da ita.
Yawa ‘yar uwa, kin kawo inquest mai ƙarfi, don haka kin ga ni ce jinsin ku, ni ce ‘yar uwar ku, don haka yanzu kowace mata a sa min ita a ɗaki ɗaya bayan ɗaya.
In caje ta. Yawwa.
Kun ga mai caje ku nan.
To ai bari ku jin gaya mu. Zan ga shegiyar da za ta ce za ta caje ni a cikin ku.
Na shiga uku yaya. Wai da wanda mu za a yi cajen nan?
Wa ya aike ni ballantana ya ga na daɗe? Na rantse da Allah ba a halicci wata ƙatuwa ko gardi da zai ce zai caje ni a gidan nan. Na tsanin ji ana taɓa jiki, wallahi ba wannan magana. Yawwa!
Allah ya wadaran naka ilalace. To tunda haka ne yanzu ya kamata wallahi ɗaya bayan ɗaya kowanne sai an caje shi, billahi da zai har siket ɗinsa.
Kun ga mu yanzu muka zo. Duk wacce ta san ta ɗauki sarƙan nan to ta fito da shi. Ba ruwanmu, yawwa.
Ke kuma asuwa, ki faɗa ma ɓarayi irin ku.
Kai.
Ke tsilla tsilla ba hankali. Akwai maza a gaban ku.
A'a, dakata dan Allah, dakata dan Allah, kake mun zina zance. Mu kuma me za a samu? Akwai matan ma a gaban ta. Yawwa.
Gwara dai ka gaya mata ta ji da kyau.
Kai Allah ku rufe mana baki.
Ke na burfa baki ba gudu, kiyaye ni, mu ba saki ba ne. Na fi ki rashin kunya da kike gani na, kin gane ko?
Yi ruwar bucika.
Ha! Wata suka za aka ce a da cin danko. Yar baka.
Allah.
Ai! Na faɗa.
Dan
A son gas. Ki dalla can matsa.
Daina raɓana.
In ci Kargewa shuda ƙarshen halitta.
Za ki samu da duka ne?
A'a.
Ko za mu da ku ne?
Aikin bar in ji tusa.
To yanzu dai fa kun ga wannan duk ƙaramin abu ne fa kuke neman za ku mai da shi babba.
Wace shagiya ce take wannan magana a cikin su?
Ita ce wannan. Wa ni? A'a, wallahi ba ni bace.
Wallahi ƙarya kike yi, tare na ganku kuna zaune.
Ke ce ko?
Wallahi Allah ba ni bace ba.
Ki dalla ki rufe wa mutane baki. Banza ɓarauniyar banza ɓarauniyar wofi.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Wallahi bari ki ji in gaya miki. Ba kuka zaki da hawayenki ba a cikin gidan nan. Idan da jini zaki kuka wallahi sai kin gaya mana wace ce ke. Kuma ko uban ki waye a cikin garin nan wallahi ba inda zaki je sai kin fito da sarƙan nan.
Ke tsaya tsaya tsaya, kawai mu ci ubanta, idan muka ci ubanta ta yi bayani.
Dole.
Wallahi Allah ba ni bace ba, kuma ƙarya take min. Share ta yi min.
Ƙarya kike munafuka, wallahi tare na ganku.
Wai ku tsaya. Ku ɗin nan duka kun santa ne?
Kai mu kuma? A'a, ki dai ware ki dai tambaye su. Mu kuma me zai kawo ɓarawo a cikin danginmu? A'a, sai dai ko su za a samu a cikinsu, amma mu dai babu ɓarawo a danginmu.
Bar su, bar su, ƙila sai sun ji duka a jikinsu kana za su fito mana da sarƙan mu. Munafukai.
Gayyatsiya ba arna a idi.
Wallahi duka fa irin na ɗa da uwa za mu yi wa yarinya a cikin gidan.
Yaya, kin dai ji wata masifar dai ko?
Aikin banza daga sai a yayan munafukai.
Wallahi. Ƙananan ashoshi, ƙananan yan kwalta ba. Lahi mu iyayenku ne. Yawwa.
Kai ababban ɗan kwalta.
A gaskiya ne.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku dakata. Sarƙa fa ake nema kun zo kuna ta mana maganan faɗa. Idan za a fito da sarƙa a fito da sarƙa, ita kaɗai muke da buƙata. Kin ga ke kuma malama. Sarƙa fa ake magana, ba ɗan adam ake nema ba. Ba kuma ƙafa za a ɗaura ta ba ballantana a duba ƙafan kowa. Wallahi caje ne sai an duk sai na ɗora ku a ɗaki na yi wa kowace shegiya tsirara. Har ni za a yi ma wani hayya hayya? Wallahi babu inda ban duba ba a cikin gidan nan, ku kaɗai ne wanda kuka rage mu wanda ban duba ba a cikin gidan nan.
Kun ga ya isa haka dan Allah.
Kamar ya hajiya? Ba mu gane ba ko dai kin santa ne?
Ni in kun ganni a lahira kai na aka yi, wallahi ban san su ba.
Ina karuwa ina fin wani da dai yafi idan ta tafi.
Dan Allah dan Annabi ya isa haka. Menene ne wai haka ni har kun sa kaina ciwo ike yi ko? Ah! An yaba mutane wasu ɗirka ɗirkan mutane.
A ina?
Hatara dai. Hatara.
Da me kwaɗe ya fi gaya ne. Taɓi jan. Da kike wannan maganar an ɗebo muku mutane da me kwaɗe ya fi gaya.
A a a a banda rashin kunya iyayenka ne a nan. Ke kuma Maryam, na rantse da Allah na miki wani ba ɗaya ba ba biyu ba. Ki fita sabgan mahaifiyata, ni ba sa'an ki ba ne balantana kuma mahaifiyata, kin gane ko? Idan ba a koya miki tarbiyya a gidanku ba, to ni zan koya miki tarbiyya saboda ni an ban tarbiyya, kin gane ko? Uwata ba sa'ar yinki bace.
Idan kin fasa ko za mu da ku ne.
Da na iya gaya uwarki magana, babu abin da zaki iya.
Lalle yarinya, baki san da wa kike magana ba ne shi yasa. Amma lokaci zai yi zaki sani. Lalle ma kuwa.
To ai bari ki jin gaya miki. Idan kika ga na bari, to ke ma kin bari. Kuma wallahi idan na dake ki, sai dai Allah ya isa. Domin kin ganni nan da ke gani na, na fi ƙarfin ki wallahi.
Allah ku dakata. Magana fa ake fa ta kuɗi, ta daloli, ba fa magana ake ta masifa ba, ta hayya hayya ta karnuka. Magana ɗaya ce kawai, a fito da sarƙa.
Allah dan Annabi ya isa haka. Ha. Hajiya Bilki. To menene azancin naki? Me za ki faɗa mana ne mu fahimta?
Sarƙa fa ɗaukan ta aka yi. Yanzu zan je in sami mai jego a ɗaki ta gaya min dawa dawa suka shiga ɗakin. Sai mu san wanda za a caja.
Hajiya Bilki, shawara ki ta yi daidai.
Yawwa.
Ya kamata a shiga. Kowa a duba shi wallahi. Wallahi Hajiya Bilki, tabbas hakan da yayi daidai. Ha, haka kawai muna zama zaman mu a zuwa kala mana sata. Ni ba na san irin haka wallahi. Allah ya isa, duk wanda ta ɗauka ta saka ni kafafuwa na har sun kumbura, sai ka ce wadda ta hau jirgi.
To, tunda yanzu an gama tunkwal uwar daka ɗin, sai uban kowa ya watse ya tafi ko?
Har da masu bleaching ma.
Ke tsilla tsilla da mai ruwan lawayi ya bakin ki.
A'a, a'a, dakata, yayi Awwali, dakata, tsaya iya nan. Wannan sabga ta mace ta mata, ni suka taba, ni ake neman a tozarta a gidan suna. To ƙarya kike kice wani mai bleaching, mai bleaching tana gida. Me da dan kwali ita take bleaching.
A to gaya mata dan mun fita rashin.
Kare rufe min baki! Waye magana da ke? Shut up! Ina fi ki rashin hankali da rashin kan gado.
Ke, saurare ni ki ji. Dukkan kunnan na fi ku sanin bariki. Ni ba na ƙwaina sai da zakara. Idan ba ni da hujjar abu, ba zan taɓa gazgata shi ba. Don haka mu bincika, sarƙar nan tana cikin ɗakin nan.
To amma Hajjaju, wace hujja kuma kike magana a kai dan Allah?
Ki gani. Yawwa, yawwa, yawwa. Zo ku duba mu menene wannan.
Alhamdulillahi. Kai, wallahi ita ce Hajiya, an samu.
Kun san abin da yasa na ce muku sarƙar nan tana cikin ɗakin nan?
A'a Hajjaji, sai kin faɗa mana Hajiya, ai kin fi mu sanin duniya.
Na dai san abin da na sani, amma sanin duniyar nan ai ya wuce tunanin mai tunani.
Amma dai duk da haka, Hajiya, kin fi mu sanin duniya ko anti?
Yanzu duk ba wannan ba. Faɗa mana menene sirrin? Ta ya aka yi kika yi hasashe har kika san inda wannan abin yake, Hajjaju?
To kuna ji na? Duk wacce ta sata gwal a gidan biki, ke ba ma gwal ba, duk abin da suka sata a gidan biki, to ba kasafai ake tafiya da shi a lokacin ba. Za ta bari ne a yi nema har a haƙura, sannan daga baya sai ta zo ta ɗau abinta.
Hajjaju. Ki ce Hajiya kina da ilimi kina ɓangaren sata.
Ba ilimin sanin sata nake da shi ba, ilimin dai 'yan duniya nake da shi da kuma sanin halayen 'yan duniya da gogewa ne da ne da zama da mutane, kuma an sha yin irin wannan a gabana.
Kai, gaskiya lallai zuwan ki gidan nan alkhairi. Yanzu a ce sarƙa ta miliyan 2 a ɗauke ta, da tuni taron sunan nan ya tashi. Gaskiya zuwan ki alkhairi.
Yanzu kun san abin da za a yi? Dukka ku kwantar da hankalinku. Tun da dai na duro kuma na cire muku kitse a wuta, sai mu je mu ci gaba da shagalinmu.
To, ke kuma Baraka, ana ta murna an samu gwal. Kina tsaye kina kallon mutane ko magana?
Haka ƙara so kenan Kamis.
Kin ko ga yadda kika kyau? Sai wani shani kike sai ka ce yar minista?
Ai daga kai ne. Kowa ya ci arzikin gemu albarkacin haɓa ya ci ai.
Shi yasa nake jin daɗin harka da ku. Saboda inda karanta yake ba kwa wajen.
Kaga ko mun sha bamban. Saboda shi an haife shi Laraba ne, an haife ni Alhamis. Kaga ba ta yadda ba za mu haɗu. Kaga an sha bamban.
Ba ƙaramin kyau kika yi ba.
Kyan ɗan maciji ne.
Maganar ki babu kuskure. Saboda baki bar matan ba, balantana maza. Dan gyara mana, bari mu miki hoto.
Waya nan zaka mu hoto?
Eh mana.
Geto? Mm, wallahi. Ka bari dai na yafe. In dai a nan za mu hoto, wallahi na yafe. Yanzu ka bar wannan zancen. Ina Nafisa mu tafi?
Tana cikin mota.
Au, dama shi ne ka tsaya ka dame da surutu sai da kai.
Bismillah. Ke kunar bakin wake.
Sai da kai dan kunan bakin wake.
Yanzu daga nan ina zamu?
Gidan sunan nan ce maka za mu je mana.
To ke ma me na tana mai in ban da rainin hankali? Already fa ya riga da ya san inda zai kai mu.
To dai ai matambayi baya bata.
Yana bata.
A ina?
A Kaduna mana.
Wa me yasa ka damu da lalle sai mun je gidan wannan sunan ne?
Saboda business. Kuma su 'yan makaryata ne. Kuma talakawa ne. Kaga in mun je ai bara mu rasa abin da za mu sakulo a gurin su ba, duk da kwana biyu business yayi sanyi. Ba ciniki.
Ke dai ki bari kawai, wallahi kwana biyu gaba ɗaya satan ma ba kanta.
To ai duk wayan amarya sai an sha manta. Me abu ya gama dabararsa, amma wallahi barawo ya san da zai iya ɗauka. Ko ba haka ba?
Ni kan ai sata ta gama mun komai, saboda silan sata ba abin da bana yi, kuma komai aka gani da shi ta silanta nake.
Da kuma samari marasa wayo ba? Wai me yasa ke cewa haka ne? Ko kina so ki yi ritaya ne?
Ritaya kuma? Banda abinka, me ya raba ni da sata? Ai sai cebul da diga.
To ritaya ma sai ka ce wani aikin gwamnati. Ina aikin gwamnati ne ake ritaya. A wani ritaya kawai abin mu da kayan mu mu ta yi, ai sata sai baba ta gani.
To shikenan, mu ci gaba da tafiya.
Ahayye! Alhamdulillah an samu, an ga sarƙa. Eh, wallahi an samu sarƙa.
To, Allah mun gode maka.
Banza aikin wofi shine da za a kala min sharrin sata, za a ce wai ni na saci sarƙa.
Me yake shiru ma? Wai jibi an tawo farin ciki take yi. Farin ciki da mutanen da suka sa mana sata? Kai, abin haushi. Ga abin amai amma zuciya ta ki tashi.
In banda abun ni abun kulawa a cikin wayan.
Imagine.
To yanzu dai koma menene, dan Allah dan Annabi akan wannan abun ina mai ba da haƙuri. Dama zo mu zauna zo mu saba, gayyanmu ne na mata, dama irin wannan abun ba a rasa su. Duk dai wanda aka masa laifi, dan Allah albarkacin wannan abun ayi haƙuri. Ayi haƙuri, ai abun ne sai haƙuri dama ai ko.
Yaya, ka dai ji ko? Gwara da aka ga sarƙar nan, in ba ka ba da yanzu ana nan ana lalaba lalaba ana cigiyar banza da hofi.
Allah gani in ji mai yawon duniya. Wa ya aike ni? Ballantana ya ga na daɗe. Ina ji ina gani a kawo wani ƙato zindiki ya ce zai caje ni. Na rantse da Allah da ƙato a ce zai caje ni, gwara na mutu ne kalmar shahada in je lahira can cikin aljanna in cika rasu. Ah, ya ƙirji na ni.
Aikin banza.
Kada Allah gafara zan kai mana shuru.
To shuda ka lafiya. As! A'a.
Aikin banza dan asara ka dawo cikin mu maza makarfi gaba ɗaya wani kalmayewa kake ko kuma ku yi.
Dallacin kana ta wani yin wani irin abu sai ka ce wanda yake yin rubus. Ka bari sai ka koyi magana tukunna sosai sannan zaka rinka yin mutane.
Daga mata kafa, ya haƙuri na gida.
Eh, bashi bashi, billahi lazi ina da tsimi in ji in gaya maka, ni ma nan ya kura ce. Ka sa min karfan ka gani.
A sa ma ɗaki a gani.
Kai dalla malam dakata. Na rantse da girman Allah idan kana iskancinka da rashin kunya kuna sha, to idan kuka shigo nan kuka yi ba za ka sha ba. Saboda uwata ba sa'ar yin ku ba ne, kun gane ko? Marasa tarbiyya kawai.
Da Allah ya shiru.
Sannan kuma idan ba mace ta tsugunna ta haife ka ba, wannan uwata ce, kuma babu dan iskan da ya isa ya zo ya mata rashin kunya.
Ban ga laifinki ba daga kiyar wata ku dijje mamu na fi ki dan arziki.
Ina nan wallahi. Wajen ma bata bakina nake da lokaci, ashe jahilai ne marasa.
A a a a a. Me yasa Me yasa ba ki da mutunci ne?
Idan gane
A bari, a bari,
Me yasa ba ki da mutunci ne?
Ni ga baki ɗaya wallahi sunan nan sai a hankali.
Ke na zama nan gurin bana wata mata ta cika leda da tumatir da kayan miya ta sata.
Ke na ga wata ta cika kula da shinkafa ta yi gaba. Na rantse miki.
To ai har alale sata ake yi.
Duk mayunwata ne. Wallahi duk mayunwata ne.
Su ne ɓarayi. Abu ƙarai.
An ga komai ake.
Ba kuma yin tafiyan dai da shi. Wai dole sai an yi gayu.
Dole sai an yi gayu.
Take faman cokali.
An ni wallahi lamarin bikin ya fara fita a kaina.
Ni fa ba na son yawan munafurci ɗin nan, wallahi ba na so.
Kan ikon Allah. Ke haɗuwa za mu yi ta kaso.
Ke fa ni ban yarda da ke.
Zina! Ina zuwa mana. Zan zo ki ce gulma na ga miki. Zo mu je. Gulma na ga miki. Za a yi ta.
Me ya faru?
Ba dama na gaya miki wannan munafuka ba ce. Ita fa haka ta iya.
Kin san me nake ji ana faɗa kuwa?
A'a. Ai na ce ki yi haƙuri ne, ina ce ma kiran da kika yi min.
Daga ta je nan ta haɗa sai ta koma nan ta haɗa. Aikin ta kenan.
To ya ma za a yi mu zo mu zauna muna fira kuma ta tashi ta ga wata ta tashi tafi ta.
Amma tsaya. Me suka je suna tattaunawa akai?
Kin ga ki yi haƙuri har da su jawo ni gefe. Ai abincin ake ta ciko-cikon a samu a ɗora.
Ba ki sani ba, kin san maganan da na ji kuwa?
A'a, tun da kika ga ta ja ta, ai ba yanda za a yi masu shuka alkhairi. Sharri ne kawai, sai dai a jira a ji me zai fito.
To kuma me suke shukawa can ta mulmule musu, babu abin da ya dame ni, kuma ina nan ina jiran mutum.
A'a, to ai dama dole ma sai ya fito.
Ni dai ba tsoron wani nake ji ba.
Me ya faru? Wallahi maganan nan ya razanar da ni, ya birgitar da ni.
A'a. To me ya faru, ba ni mana
in san tsaya ki ji mana. Ba na son gaya miki, amma ya zama dole na gaya miki.
Yawwa.
Saboda ki sauke haƙƙin makotaka.
Na gode, dan Allah gaya min.
Kina ji? Eh, ɗazu kin san ina mura. Na je fanci hanci na.
Eh.
Na ji yayar mijinta Baraka tana faɗa da wannan jaririya.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Shin ko kun san kowane irin magani da ake amfani da shi da itatuwa a tsiranni, furanni, dabbobi da cikin ruwa ake samo su? Sannan muna rayuwa da wasu magunguna, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wasu sanin wannan magunguna wanda suke sarrafa shi. Da yawan cututtukan da suke damun al'umma ya samo asali ne a lokacin yarinta, ta hanyar wanka a rafi da wasan ƙasa wanda ba sa yin tasiri a jikin mutum har sai in ya girma. Su haifar masa da illoli kamar fitsarin jini da kuma ƙanƙancewar al'aura, zafin fitsari da saurin inzali da kuma sauransu, waɗanda suka zama daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa. Ma'ana biya wa kai buƙata daga maza har mata, yana sanya zafin tafin ƙafa da kuma ciwon baya. Yawan ciwon kai da zafin jiki da saurin mantuwa da kuma ciwon mara. Mun yi wannan bincike ne tare da nasarar canja tunanin mutane ta hanyar amfani da maganin Islamic medicine daga cibiyar 'yar barwa, wato Alwahid Islamic Medicine. Haka ne yasa muka ware magungunanmu wajen yin aikinsu. Masu ɗauke da HIV a wata 3 kacal ake rabuwa da shi da izinin Allah. A watan farko maganin na kashe duk wasu ƙwayoyin da ke cikin jini. A wata na biyu yana shiga cikin ƙashi. A wata na uku yana shiga cikin ɓargo ya lalata duk wata illa da ya yi a warke da izinin Allah. Akwai ingantattun magungunan basir kowane iri, hawan jini, sikila, typhoid, malaria, ƙuraje a sanadin pimples ko kuma bleaching, ciwon ido ko da yana ruwa ko kuma gani dishi-dishi. Sannan muna yin gwajin cuta ta hanyar ilimin kimiyya kafin mu ba da magani. Za a same mu a Kano akan titin Zero, sannan kuma za a same mu a Sokoto da kuma Yobe.
Kuna yawan fama da ciwon mara, fitan farin ruwa, zafin fitsari, rikicewan al'ada, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, duk a sanadiyan infection? Tam, albishirinku ‘yan uwana mata. Cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta yi muku babban tanadi domin samun saukin ku. Sannan muna aika saƙon mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Ya isa a gare ku insha Allah cikin aminci. Za ku samu ofis ɗinmu a Zuro, ƙarshen gidan zu, kusa da police station. Sahal Plaza, shago mai namba 5, saman bene. Cibiyar mu ta Alwahid tana maraba da zuwan ku.
Wato BBK data na bani dama in tura ko in karɓa online Cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK data.
BBK data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK data ƙarshen tabbas.
BBK data ƙarshen tabbas.
BBK data ƙarshen tabbas.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamarsa wajen samun muku magunguna na matsalolinku musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman wato mai gayya mai aiki Digiri Combo wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement bata tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake mukan iya aika mutum saƙo.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
A malam jimana. Ke faruwa ne?
A'a, ban gane ba.
Ina za ku jiya na ga kowa ya saka jallabiya kala-kala masu launi iri-iri.
Ban gane.
Biki za ku?
A'a. Ai sabon wanka kenan.
Au, sabon wanka?
Kwarai kuwa.
Ina zan samu?
SDU Trading Company sun hutar da ku zuwa ƙasashen waje don sayan jallabiyoyi. Domin kuwa suna kawo muku su har nan gida Najeriya kuma cikin farashi mai sauƙi. Ku hanzarta garzayawa kantin Kwari, gidan gwamnan Maraɗi, shago mai lamba 1, 2, 3 har ma da 4. Ko ginin Ganduje, shago mai lamba 6, 7, 377, 378, 389 da 509. Domin sayan jallabiyoyi, sayan ɗaiɗai ko sari. SDU Trading Company, rahusa, aminci da inganci shine takenmu.
Assalamu alaikum. To, ni
Alhaji, ka ai kyau.
Allah ko?
Haba.
Gaskiya Daddy ka haɗu.
A to ai ko ina haka ne. Kin ga ɗauke dala ɗauke mu hutu, ɗauke ni wudi da rabin ran tunda haka ne. A'a.
Kai Daddy ka ba.
To za ki ga na kyau.
Bari in yi muku da tawa. Daddy kalli.
Kai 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 kai. Zaituna sunan wata ƴa. To Allah ku irin wannan wayoyi na kuma ba dole ma hoto ya kyau ba.
To waya ce kuɗinta kamar za a buɗe shago.
Daddy, wannan ba mai tsada ba ce, KXD ce.
Wayoyin KXD phones na da dukkan fasilitin da manyan wayoyi suke da shi ga kuma sauƙin gaske domin da 'yan kuɗi ƙalilan sai ka mallaki wayar KXD.
KXD Phone na da kyamara mai fidda hotuna da bidiyo mai quality gaba da baya.
Amma kuma ga hoton yayi kyau haka.
Sabuwar waya ce da aka yi ta domin huce takaicin masu son mallakar wayar zamani.
Wayoyinmu na da screen mai kwari wanda baya saurin fashewa, ga kuma riƙe caji.
Ai lalle na ga alama.
Kuma ga ta da ƙarfin network.
Nemi wayar KXD Phone a yau domin shiga sahun masu riƙe wayar zamani.
Iye?
Domin sayan ɗaiɗai ko sari, ku tuntuɓe mu a shagunanmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Daddy, Mommy, selfie.
KXD.
Assalamu alaikum, muna sanar da masoyanmu na duniya baki ɗaya mun tafi hutun wannan shiri naku na ranar suna saboda watan Ramadan, wanda kuma za mu ci gaba da kawo muku shi 28 ga watan March shekara ta 2026. Allah ya karɓi ibadunmu. Ramadan Kareem.
Ranar suna, ranar suna, ashe ɗan lelen ya ishe gari. Ranar suna, a sannu maraba muke maka kaji mai gari. Ranar suna, ranar suna ce ga manyan baƙi. Ranar suna, ranar suna ce an yi tattaki. Ranar suna, ranar suna an tara ana doki. Ranar suna, wasu na jin daɗi ga wasu na tsaki. Ranar suna, mutane tari an taru sai magana ake suna, ana ta kace na ce ko dai rigima ce ake suna. Ranar suna ce mai daɗin zance. Ranar suna.
To menene ne nan duk dangi ne? Ba zan yi kwatance ba, yau ranar murna ne. Duk mun sanya anko, wannan alkhairi ne. Ranar suna ce ba zan mancewa.
Ranar suna.